Good morning, class. This is our lesson for today. Za mu ci gaba da karatunmu a ɓangaren lissafi. So za mu yau mun kawo example akan wannan lissafin idan aka baku irin haka a ɓangaren lissafi kenan. So mathematics, lissafi, solving, yadda za ka fitar da amsarka. So abin da za ku yi a nan, kun ga an baku 4 plus 4 over 5. So ana son ku fitar da amsa a nan gurin. So me ya kamata ku yi ku fitar da amsa? Za ku ɗauki wannan 4 ɗin haka, ku haɗa shi da wannan 5 ɗin, sai ku yi times. Sai ku ce 4 times 5 shine ya baku 20. Sai ku ɗauko wannan 4 ɗin da ke sama, sai ku ce plus 4 over wannan 5 ɗin. Sai ku dawo nan, sai ku sake lissafi, sai ku ce 20 plus 4 shine zai baku 24 over 5. To kun ga wannan shine amsar ku. Number 2, aka ce 2 plus 8 over 3. Shi ma the same yadda kuka yi wannan ɗin haka za ku yi. Sai ku ce 2 times 3. 2 times 3 shine zai bada 6. 6 plus 8 over 3. Sai ku ce 6 plus 8 shine yake da 14 over 3, shine amsan ku. Sai nan kuma aka baku 1. 1 times 4. 1 times 4, kun ga 4 kenan. Sai ku ce plus 7, wannan 7 ɗin za ku dawo da shi nan. Sai ku ce over 4. In kuka ba amsa ku, sai ku ce 4 plus 7 shine zai baku 11. 11 over 4 shine amsan ku. Shine zai baku 11 over 4, shine amsar ku. 4 plus 9 over 2. A 7, I mean, na ce 7 plus 9 over 2. Sai ku ce 7, sai ku ce 7 times 2. 7 times 2 shine zai baku 14 plus 9 over 2. 14 plus 9 shine zai baku 23 over 2, shine amsar ku. 3 plus 5 over 8. 3 plus 5 over 8 shine zai baku 3 times 8. 3 times 8 shine zai baku 27, I mean 27 in kuka lissafa, plus 5 over 8. To sai ku ce 27 plus 5. Idan ku ce 27 plus 5 shine ke da 32 over 8. To wa'annan su ne real amsoshinku. Idan kuka haɗa lissafin, wa'annan su ne real amsoshinku. To kasance tare da tashan Zibafa TV domin koya.